Wannan dai nuna bajamta ce da dabarun tunkarar masu aikata miyagun laifuka, musamman ma 'yan bangar siyasa, da sabbin jami'an kwamitin nan na yaƙi da bangar siyasa, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka matara kama na jihar Zamfara suka baje kolin su a lokacin gwajin faretin yaye su da aka gudanar a kwalejin ƙere-ƙere ta Zakas da ke nan Gusau. Kimanin shekara ɗaya kenan dai da kafar kwamitin yaƙi da bangar siyasar da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na jihar Zamfara ƙarƙashin doka ta biyu ta ɓangaren zartarwa, inda kuma ba da jimawa ba ne majalisar dokoki ta jiha ta ɗaga darajar kwamitin zuwa hukuma bayan da ta aminta da ƙudurin doka na biyu na shekara ta 2023 da gwamna Bello Muhammad ya aike mata, inda kuma yanzu haka wannan doka na jiran gwamnan ya kattaba mata hannu.
Fiye da 2,500.
Abu ne da ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatar sa, la'akari da irin yadda ɗaukacin masu ruwa da tsaki ke faɗi tashi na ganin an samar da yanayin zaman lafiya kafin lokaci da ma bayan kammala zaɓukan nan na shekara ta 2023 da ke tafe. Shugaban hukumar na jiha Bello Soja Bakyasuwa ya ce waɗannan dakaru shirye suke na su haɗa hannu da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara da sauran hukumomin tsaro da manufar samar da kyakkyawan yanayin zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na wannan jiha.
Godiya ga hukumar 'yan sanda, hukumar tsaro na farin kaya, civil defense. Muna ƙara jinjina da godiya ga hukumar DSS, NDLEA, Road Safety wanda aka ce ma FRSC, da kuma hukumar kula da gidajen yari, kuma hukumar Hizba ta jihar Zamfara akan kyakkyawar alaƙar mu aiki da mu tsakankaninmu da muke tare ba dare ba rana. Ina roƙonsu da su yi haƙuri da mu, da ɗan gari akan ci gari. So saboda haka ku yi haƙuri da mu, mu ci gaba da aiki tare.
Bello Bakyasuwa ya kuma jinjina wa gwamna Bello Muhammad da mataimakinsa Sanata Hassan Nasiha da majalisar dokoki ta jihar Zamfara da ma ɗaukacin jami'an da suka ba da gudunmuwa ta kowane ɓangare ga samun nasarar kafuwar wannan hukuma. Ya jaddada kira ga ɗaukacin 'yan siyasa da su guji sanya matasa cikin mugunyar ɗabi'ar bangar siyasa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ma sauran laifuka matara kama, yana mai gargaɗin cewar duk wanda aka kama zai fuskanci hushin hukuma.
Ina kira gare ku, ku kasance wakilai na gari na wannan anti-thuggery. Amana ce aka bamu, ya kamata duk inda kuke ku riƙe amanan wannan hukuma tsakani da Allah. Ku sani duk abin da kuka yi ko kuma duk abin da ka yi, Allah sai ya tambaye ka. Ba sai ka kana cin zarafin wani ba ba bisa doka ba. Mu yi aiki tsakani da Allah don kishin ƙasa.
Dangane da zaɓukan nan na shekara ta 2023 da ke tafe kuwa, Bello Bakyasuwa ya hori ɗaukacin dakarun hukumar da su kasance masu bin ƙa'idoji da dokokin aikinsu sau da ƙafa kafin lokaci da ma bayan kammala waɗannan zaɓuka. Jamilu Ibrahim Gusau,